Labarin ribatar zuciya. Misalin ƙarfe 7:30 na wannan safiyar na gabatar da farali a makare sakamakon bashin baccin da yake nan nage a kaina. Komawa na saki na kwanta ina mai tunanin maganganunta waɗanda ta ambata su gare ni a daren da ya shuɗe. Haka kalaman suka ci gaba da yin tasiri a zuciyata, suna masu yin kururuwa ga kunnuwana. Wannan ne ya sanya zuciyata soma zayyano min gaibu na daga hoton kyakkyawar surata da yadda ya kamata a ce ta kasance, da kuma yadda surata za ta ƙara tasiri a duk lokacin da ta gabatar da tattausan murmushinta gare ni. Ba ni da ko ɗaya, sai dai kawai abin da na sani shine na kamu da su. Kai nake so, don Allah za ka so ni? Anas, kana so na? Kwakwalwata ta soma dawo min da wasu daga daɗaɗan kalamanta, kalaman da suka kasance sila na jefa ni halin da nake ciki. Shi kenan tun da ba za ka amsa ba. Kalamanta na ƙarshe suka sake bijiro min. Ban san lokacin da na yi nauyar ajiyar zuciya ba, lokaci guda ina mai dana sanin rashin amsa mata da na yi a wancan lokacin. Tunan na mayar da kaina ga matashin kan da ke kusa da ni, sakamakon jirin da na soma ji yana barazana gare ni, kana daga bisani na soma sambatu kamar taɓaɓɓe. Ina son ki, ni ya kamata na sanar da ki, ni ya kamata ki jawo aji, ni ne wanda ya kamu da su, ni ne son ki ya kwaranya a zuciyata, ni ne son ki yi tasiri a gare ni lokaci na farko da na ji sautin tattausan furucinki. Haka na ci gaba da sambatuna ina mai barazanar susucewa. Da ƙyar na samu na kawar da wannan daga gare ni da nufin nemo wa kaina mafita ko don farautar kwanciyar hankali da walwalata. A ina zan ganta? Wace ce ita? Ya sunanta? A ina ta samu lambata? Wa ya ba ta lambata? Me yasa ta ce tana sona? Me yasa ta ɓoye lambarta? Shin zulayata ta soyi? Yaudarata ta soyi? Me yasa bata sanar da ni sunanta ba? Maimakon na soma tunanin yadda za a yi na samu amsoshin tambayoyinta, sai na tsinci kaina ina mai ƙara kiɗimewa, domin kuwa tambayoyi ne da nake da tabbacin matuƙar ba ita babban ga wanda zai iya amsa mun su ba. Shin a ina zan ganta? Ita ce tambaya mafi ƙalubale a tare da ni, amma abin takaici tsawon lokaci babu wani tallafi daga kowane ɓangare na ƙwaƙwalwata. Yaushe ne zuciyata za ta fara sanyaya daga sassanyen muryarta? Yaushe ne zuciyata za ta ƙara narkuwa daga narkakkiyar dariyarta? Yaushe ne za ta ƙara shagwaɓani da shagwaɓaɓɓiyar muryarta? Su ma shiru babu amsa. Yaushe ne ƙwaƙwalwata za ta daina taimakawa wajen bijiro min da kalamanta? Yaushe ne sautin furicinta zai daina yin kururuwa ga kunnuwana? Yaushe ne zuciyata za ta daina azazzalata wajen son sake ganinta? Yaushe ne zuciyata za ta watsar da al'amuranta? Yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne? Babu adadi su ne suka rinƙa yin sintiri gare ni, kuma babu yadda zan yi na dakatar da su. Ji ne tamkar wani abu na fisgata, wanda hakan ya sanya na ji lokaci guda na soma tunanin na je na ɗauko wayar na kara a kunne na, ko hakan zai kai ni ga sake jin muryarta. Haka kuwa aka yi, sai dai kawai lokacin da na ɗauko wayar ya zo daidai da shigowar ƙanwata Asma'u cikin ɗakin, wacce ta kammala shirin ta tsaf na tafiya makaranta. Sai a lokacin ne na tuna da ni ne nake kai ta makaranta, kuma ni ma kaina a wannan safiyar ina da lacca ƙarfe 8 zuwa 10. La yaya Anas, me yasa har yanzu baka shirya ba? Ta faɗa tana mai nuna mamakinta bayan na ansa mata sallamata. Shiru kawai ne ina kallonta cike da zargin wacce aka haɗa baki da ita wajen gara tunanina. Lokaci fa yayi.
Ya kamata ka zo mu tafi. Da sake ambatawa. Ke fa matsalata da ke surutu, na faɗa cikin haɗarai. To yanzu dan Allah yaya kake so na yi? Lokaci fa tafiya yake yi. Cike da ƙorafi. To yau ba zan je ko ina ba, na faɗi hakan ina mai kawar da kallo na daga gare ta. Saboda me? Haka kawai. To ai sai ka bani kuɗin mota. To yaya saƙon Maryam ɗin fa? Ta faɗa bayan ta karɓi kuɗin. Hararta kawai na yi ina mazurai, kana na ce, ba ni da buƙatar saƙonta wannan lokacin. Saboda me? Haka kawai. Haka kawai? Yi. Maryam ɗin? Sai na yi shiru. To yanzu ya zan yi da shi? E, za ki iya mayar mata. Na mayar mata fa ka ce. Wani abu ne? Maryam fa yaya. Sai kuma ki. Shiru na ɗan lokaci tana mai mamakin al'amarin. Amma fa wallahi yaya, banda kai yayana ne, da na tambaye ka na ce kanka ɗaya kuwa. Ke fita ke bani waje da Allah. Yau bana son shashanci. Na hayyako mata. Cikin sauri ta juya da nufin fita. Wataƙila tsoro ta yi kada na dake ta. Sai da ta tabbatar ta kai bakin ƙofar ɗakin sannan ta juyo. Anya ko yaya je da daddare ba free calls kai da wata ba? Tana faɗin haka ta juya a guje tana dariya. Gabana ne ya mummunan faɗuwa lokaci guda, kuma zuciyata ta buga, gaggan jikina ta amsa. Ke, Asma'u, zo nan, na faɗa cikin ɗaga murya, amma ina, bata ko kula ni ba. Duk yadda aka yi yarinyar nan ta san abin da ke faruwa gare ni. To ya aka yi ta sani? Ko dai da ita aka haɗa baki? Amma banda haka, ya aka yi ta san jiya na free call da wata? Na so mai yi wa kaina da kaina tambayoyi. Kai, kamata yi na gaggawar binta na titsiye ta na tambaye ta. Ba tare na tsaya ɓata lokaci ko sake wata shawara ba, na miƙe daga kan gadona da nufin bin bayanta. Sai da na zo daidai ƙofa, sai na ji wayata ta so mu ƙara, alamun kira ya shigo, wanda shine ya sanya ni tsayawa cak kamar wanda ya mugun gamo. Allah ya sa ita ce. Ita ce addu'ar da na yi lokacin da na juyo zuwa ga wayar. Das, das, zuciyata ta soma bugawa tsakanin haƙarƙarina saboda shakka mai cike da fargaba. Ita ce, na faɗa a fili cike da jin daɗi lokacin da na ga a jikin sikirin wayar an rubuta "no number". Duk da makarkitar da hannuna ke yi, hakan bai hana ni kare wayar a kunnena ba. Yayin da zuciyata kuma ke ƙara kwaɗaita mun son sake jin muryarta ma'abociyar tasiri a gare ni. Hello? Cike da zumuɗi na ambata, baya ga ƙoƙarin da na yi wajen tattara natsuwa ta guri guda. Shiru. Hello? Da sake ambatawa. Shiru babu amsa, wanda hakan ya sanya jikina yin rauni kamar an zare min laka. Cike da rashin kuzari na dawo da waya zuwa gare ni. Kiran ne ya katse. Cike da ƙunar rai na ci gaba da kallon wayar kuma kamar na fashe da kuka. Wallahi ni ma ina son ki. Saratu, au, Maryam, Hadiza. Na faɗi haka cikin karyayyen murya. Dabar na koma na zauna a bakin gadon, lokaci guda kuma ƙwaƙwalwata ta koma tunanin abin da ke wujijjiga ta. Duk yadda aka yi, Asma'u tana tare da wannan yarinyar, ita ce ma bayan ta fita ta ce mata ta doko min waya. Me yasa ta san na yi free call? Me yasa bayan ta fita aka sake bugo min waya? Nan take na ji gumi ya so matsatsafo min. Yaya Anas, lafiya? Na ga kana magana kuma kana gumi. Murya ƙanwata ta ratsa cikin ɗakin, wanda hakan ya sanadiyar gaggawar dawo da ni hayyacina. Ke, menene kuma ya dawo da ke? Na faɗa lokaci guda yanayina yana mai ƙaryata yanayin da ta tarar da ni. Shiru kawai ta yi tana kallo na ba tare ta ce wani abu ba. Wataƙila kuma kallon da take min zargina take yi da taɓin hankali. Ka zo in ji Umma tana son ganinka. Wace Umma? Wace Umma muke da ita? Ai, na zaci ita ma yarinyar sunanta Umma. Wace yarinyar kuma yaya?
Yanayin da ta yi maganar shine ya nuni da cewa 100% ba ta san akan abin da muke magana ba. Shikenan, je ki kawai, ki ce ina zuwa. Menene dalilin da ya sanya kace yau ba za ka je makaranta ba? Mahaifiyata ta tambaye ni bayan na je gare ta. Ban da lafiya, na faɗi ƙarya. Ba ka da lafiya? Da mamaki. Eh, na amsa a sanye kaina a sunkuye a ƙoƙarina na siffantuwa da yanayin. Menene ke damunka? Ciwon so. Haka ya kamata na tofa, amma saboda ba zan iya ba sai na ce e, ciwon kai da zazzaɓi. Subhanallahi, menene ya kawo haka? E, ni ma ban sani ba. Wataƙila sauro ne ya cije ka ko? Ni na sani so ne ya soke ni. Na ayyana hakan a raina. Ka sha magani? Mahaifinmu ta buƙata. A'a, na girgiza kai. To za ka yi wanka yanzu? A'a. To maza ka shiga ɗakin girki ka ɗauko abincinka ka ci kafin ka sha magani ko? To, na faɗa lokacin da na yunƙura da nufin tashi, sannan na miƙa hannu zuwa ga wayata da na ajiye a kan hannun kujerar da nake zaune. Me zai hana ka bar wayar a nan ka je ka dawo? Cewar mahaifiyarmu. To, na amsa da haka, amma a zahiri ba haka na so ba. Haka na bar falon cike da zulumi. Aka yi ta bugo maka waya bayan ka fita. Mahaifiyarmu ta faɗa lokacin da na dawo zuwa falon. Kaɗan ya rage na saki kwanukan abincin da ke riƙe a hannuna saboda bugawar da zuciyata ta yi. Yayin da a zahiri na kasance mai basarwa don kada ta karanci wani yanayi a dalilin haka. Wace ce? Au, wane ne? Cikin rawar baki domin ba na son ta fahimci mace ce. Ban sani ba. Ina Asma'u? Na buƙata. Yanzu nan ta aje maka magani bayan ka tafi ɗauko abinci. Duk yadda aka yi ta sani, na faɗa a raina. Miss calls 5 na gani a rubuce a lokacin da na duba. Wane ne? Mahaifiyata ta buƙata. Ban san mai kiran ba. Haka kamata a ce na ce. Amma sai na ce ina ga ɗan makarantarmu ne, kin san yau muna da lacca 8 zuwa 10. Na sake yi mata ƙarya. Yanayin kallon da ta yi min ne ya haifan min da zargin kamar ta gane ƙarya na yi mata. To ko dai ita ma ta san komai. Yini na yi cir a ƙunshi a cikin ɗakina ina mai tsammanin kiranta, amma shiru babu labari har ƙarfe 2 rana. Ba na idar da sallah azahar na sake komawa kan gadona na yi likimo ina mai auna al'amarin a mizanin hankalina, wanda ni kaina lokaci-lokaci nakan ga sakarcin kaina da kaina na damuwa da na yi da al'amarinta da kuma yadda na damu da sake sauraro daga gare ta, duk da kasancewar a wannan lokacin ina sane da cewa ba ni da ikon tursasa zuciyata daga barin abin da take yi. Haka na ci gaba da kasancewa ni kaɗai a cikin kaɗaicin zahiri da na zuciyata, yayin da wasu hotuna na baɗini ke ta bayyana a idanun zuciyata. Ga ta nan, ina tsaye a bakin titi, ta girma ta gabana, tana zaune a bayan mota, tana ɗago min hannu, ɗan ɗashe shan murmushinta, ɗan ɗashe a fuskarta, yayin da ni kuma na kasa maida mata da martanin ɗaya daga ciki. Ga ta nan ta taho zuwa gare ni, tana sanye da fararen tufafi, iska na kaɗa yalwataccen gashin kanta, ƙamshin turarenta ma'abocin tasiri ta ci gaba da tasirantuwa zuwa gare ni, hannayenta biyu ɗauke da ƙoƙon nono. Ga ta nan lokacin da ta ƙaraso gare ni sai ta miƙo min ƙoƙon nonon, wanda har lokacin tattausan murmushin na nan a fuskarta, lokaci guda kuma daradaran kyawawan idanunta suka hasku zuwa ga nawa, waɗanda suka yi nasarar fisgata kamar maganaɗisu. Ban san lokacin da ni ma na tsinci kaina ba ina mai maida mata da martanin murmushinta gami da miƙa mata hannu da nufin karɓar ƙoƙon nonon. Karɓar ƙoƙon nonon ke da wuya sai ya suɓuce ya faɗi ƙasa. Salamu alaikum, muryar ƙanwata ta ratsa cikin ɗakin, wanda hakan ne sanadiyar dakatawar gilmawar hotunan a idanun zuciyata. Gane muryar mai sallama ne ya sanya ni amsawa ba tare da na jiyo da gani na gare ta.
Ya Anas, ya jiki? Da sauƙi, da ƙyan na amsa. Na fa gaya wa Maryam. Ke, wa ya ce ki gaya mata? Ta ce tana yi maka sannu. Na ce, wa ya ce ki gaya mata? Kuma ta ce za ta zo an jima. Ke, fita ki bani waje. Yaya kenan, ana so ana kaiwa kasuwa. To magariba ba a gida ta riske ni ba, hakan ya samo asali ne sakamakon ziyarar da na kai wa wani abokina kuma ɗan makarantarmu don jin abubuwan da suka wakana a makaranta. Sai da na yi wanka na sanya shuɗiyar riga shed da farin wando, shuɗin takalmi da farar hula facing cap, sannan na shigo motata na nufi gidansu. Shi ma kamar yadda na girba wa makusanta na ƙarya cewa ba ni da lafiya, haka na faɗa masa. Lokacin na dawo gida ne na tarar da Maryam ita da ƙanwata zaune a falo suna kallon labarai a talabijin. Nuna ɗauki da farin cikin ganinta na yi ta hanyar ƙarasawa inda suke na zauna kusa da ita ina murmushi ina kallonta. Tuni ita ma ta yi izini da kyawawan idanunta daga kallon da take zuwa gare ni. Irin kallon da ta yi min yanzu shine irin kallon da a duk lokacin da ta yi min shi kan narkar da zuciyata zuwa gare ta. Mara lafiya, ta faɗa da sassanyen muryarta a sanyaye. Na'am, mai lafiya. Ka san wani abu? Ta faɗa har lokacin tana kallo na. Sai kin faɗa. Har yanzu ban yarda ba ka da lafiya ba. Saboda me? Abubuwa da yawa. Kamar rashin ramarka da kuma tsamat ƙanwata ta tashi da nufin barin falon. Ina kuma za ki je? Maryam ta tambaye ta bayan hankulanmu sun koma gare ta. Tashi na yi domin na ba ku guri. Saboda me? To mai guri ya zo. Kamar ya wanda kika zo domin sa ya ƙaraso. Wa ya ce miki gurinsa na zo? Ke ce kika ce. To yanzu kuma na ce ba gurinsa na zo ba. Ba zan yarda ba. Saboda me ba za ki yarda ba? Magana farko ita sarki ke karɓa. Ko da magana ƙarya ce? Ai kuma ba a faɗa wa sarki ƙarya. Amma kuma, bari dai ke gani, sai ta gaggauta barin falon. Ai ni ma sai na biki. Ita ma Maryam ɗin ta miƙe. Ke rufa man asiri, so kike yi yaya Anas zai zarge ni ya ce na zo har gida na yi masa ƙwace? A haka Asma'u ta bar falon. Ina sauraron ki, na faɗa ina mai gyara zama bayan tafiyar Asma'u. Na yi mamaki da aka ce min baka da lafiya. To menene abin mamaki? Saboda ban ji a jikina ba. Kamar ya kamata idan baka da lafiya na ji a jikina tun kafin a sanar da ni. Saboda me? Kai ma ka sani. Ta yaya zan sani? Saboda na sha faɗa maka. Cewa me? So kake daina maimaita. Saboda ka zama ɓargona, jinina kuma ruhina. Saboda ka zama ɓargona, jinina kuma ruhina. Na kwaikwaye ta ta hanyar take magana. Ka gaban so. To shikenan na daina. Kada ki yi fushi, haba sarauniyar. Duk muka yi dariya. Anas ta kira sunana. Ba tare da na amsa mata ba, ta ci gaba. Kamar yadda yake a kowane lokaci, mukan shawarci junanmu tare da gargaɗi game da riƙon alkawarin da ke tsakaninmu na soyayya. Kada mu yaudari junanmu, kada mu ha'inci soyayyarmu, domin yin hakan shine zai zama abu mafi muni a tare da mu da ma waɗanda ke kewaye da mu. Hakika har yanzu ka kasance kai ne ragamar zuciyata, kasancewa tabbata san kowa ba sai kai, kai kaɗai ne wanda ta yarda da shi, haka kuma kai kaɗai ne take fatan ci gaba da kasancewa tare da shi. Don haka fata na shine na samu cikan muradina. Muradina kuwa shine ka so ni kwatankwacin yadda nake son ka, ka jajirce wajen riƙon alƙawarinmu kamar yadda nake riƙe da shi. Hakan ne kawai kan iya jagoranta mu zuwa abu guda har mu gina ƙauna mai ɗorewa. Muradina shine Ka ba ni fifiko fiye da kowace mace, ka kaɗaita soyayya ta a zuciyarka ta hanyar rufe ƙofofin zuciyarka daga karɓar soyayya wata ba ni ba.